Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. To, barkanmu da sabon shekara na musulunci. Awwalul Muharram, shahr na Muharram. Yau ne ranar farko na shahrul Muharram, shekara 1447 na musulunci. Kenan wannan shine adadin da ake lissafa na shari'ar musulunci ko na musulunci a watannin nan guda 12.
Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba.
Qur'ani yana cewa inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Kenan wata su 12 ne. Yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Yace wata guda huɗu ne cikinsu masu ƙarfi, masu daraja ya ce. Kenan watannin nan su ne Zulƙa'ida da Zulhijja da Shahrul Muharram, su waɗannan a jere, kuma can Shahrul Rajab. Kenan muhimmancin wannan shahr na Muharram gaskiya babban abu ne. Mutane su tashi tsaye su yi ibadodi a cikin wannan shahar nan, shi ne farko kuma na shaharakin musulunci. Kenan shaharakin 12 nan cikin shekara kwana 355 ko 54. Kenan akan wannan ne ake lissafa na adadin kwanakin musulunci da watannin musulunci a cikin shekara. Kenan wannan ne ranar farko, kamar janvier ne na haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Kenan nan ku shine shaharakin Muharram. Malam musulmai suka sa wannan shaharakin ya zamanto shine farkon shaharakin musulunci. Kenan ana yin abubuwa da yawa na alkhairi don mutum ya samu lada a cikin shi. Ana yawaita azumi cikin shi, kuma Annabi Muhammadu yana yin azumomi da yawa a cikin shi. Kuma cikin shi mutum yana azumin ranar Alhamis da Litinin, ko kowane farkon wata ana azumi guda uku. Kenan wannan shaharakin nan ana iya ku yawaita yin shi. Kuma Annabi yana cewa cikin hadisikin shi, afdalu siyam ba'da siyamin Ramadan, ya ce siyamu shahr Muharram. Kuma afdalu as-salatu ba'da salatul maktuba salatu qiyamul layli. Kenan salatul layli, kenan sallan dare bayan sallan farida shine lada. Kuma a nan ko duka azumi da suke da lada babu kamar azumin da ya kai na wannan shahar bayan azumin Ramadan. Kenan ana iya a yi azumomi da yawa, kana iya ka yi yau gobe ba ka yi, kana iya ka yi jibi gobe ba ka yi. Kenan abubuwa da yawa ne a cikin wannan shaharakin nan. Kuma a cikin shi ne ake shaharakin wannan kwanaki na tasi'a, kwana 9 na wata da Ashura. Kenan waɗannan Annabi Muhammadu sallallahu yana yawaita yin su kowane shekara, yana maimaita su. Da ya gani tun jahiliya ana yi Ashura kin nan, da ya je ya iske kuma Yahudawa suna yi, sai suka ce, ya tambaye ta don me Yahudawa suke Ashura? A suka ce don Annabi Musa alaihi salam ne an cuce shi, ya samu nasara a kan. Ya ce ai mu aula, mu mun yi dacewa da Annabi Musa da Yahudawa. Kenan mu yi mu ma azumi na kwana 10 nan, kuma ya ƙara kwana tasikin nan. Kenan mutane abubuwan da ake so a yi cikin wannan watan, kasratul qira'atil Qur'an, ana iya yawanta karanta Qur'ani da azkar da azumi da kuma sadaka da kyauta ma mutane da masakin da fuqara da waɗanda ya kamata ka ba su, basu da hali, duka kana iya taimaka yadda ka samu dama kuma yadda kake da halin da kake iyawa. A komi ne, a ruwa ne, a dabino ne, a sukari ne, a kuɗi ne, a dabbobi ne, a Cimaka ne, a kayan abinci kowane iri na gona da ko na garka ko da ruwa dai, ko ina kana iya ka kai musu, ko ka je ka yi sharan masallatai, abubuwa dai wanda za ku samu ladan shi kenan. Kar ku bari wannan abubuwan su wuce ku cikin wannan watan. Gaskiya ana samun lada da yawa a kan shi. Kuma yawaita istighfar, ka yawaita yin istighfar, kuma da yawaita tuba, ka tuba duk abubuwan da ake yi. Kuma cikin wannan watan ba a so a yi zalunci, kuma mutum kar ya zalunci kanshi, kar ya zalunci kuma mutane, kar ya zalunci kowane makhlukat, kuma kar ya bijire ma abubuwan da Allah da Annabi suka faɗi cikin wannan watan. Ko da yake watannin sauran ma ba su, amma na cikin wannan watan in ka bar wannan khati'an nan, abubuwan nan wanda ba su da kyau, daraja da yawa za ka samu. Amma kuma in ka yi shi, zunubi da yawa ne za a rubuta maka cikin wannan watan, tunda an faɗi khassa ce a bar waɗannan abubuwan kar a yi shi. Kuma a cikin wannan watan abubuwa da yawa sun faru. Shine lokacin da Annabi Musa ya samu nasara a kan Fir'auna da mutanen shi a cikin wannan wata ne. Kuma shine a lokacin Annabi Muhammadu ya auri matar shi cikin wannan watan ne, Safiya. Kuma a wannan watan ne uban Abubakar, Abu Quhafa ake cewa, ya rasu. Kuma cikin wannan watan ne akwai wani Musailama, shi ma ya rasu. Kuma cikin wannan watan aka cito Annabi Yunus. Abubuwa dai babu iyaka a cikin wannan watan ya faru. Kuma a cikin wannan watan ne aka kashe Sayyidina Hussein dan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a Karbala. Kenan a wannan watan gaskiya abubuwa da yawa ya faru. Don wannan ne mutane su tashi su yawaita yin addinin Musulunci da ibadodi da azkar ko da yaushe. In a gida ne, in kana da dama sai ka yi, ko cikin tahiya ne, a mota ne, a jirgi ne, in kana da cikin wayanka kana iya ka buɗe ka karanta Qur'ani, ka yi yawaita azkar, ka ambato Allah cikin komi don ka samu lada, kuma ka taimaka ma mutane, ka ƙi yin yawan faɗa da yawan garramomi. Abubuwa wannan duka ku bari cikin wannan watan. Gaskiya ana samun babban lada a cikin shi. Kenan a yi natsu, a bar halaye wanda ba su da kyau, a yi halolin da Allah da Annabi suka bari. Wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Allah da Annabi suka faɗi ku bi shi, duk abin da suka hana ku hane da shi. Wassalamu alaikum.